Wuce kenan ko? Za mu dama mun dan ja da baya ma mun haɗo da ayar farko. Walillahi mulku samawati wal ardi ko? To a wajen batun fassara har wala bari mu ƙara musu da ɗaya. Tunda mun ga gogoriyo da ake da su can sun ce in an mutu ba za a tashi ba. An lura? Ba wani batun tashi. Ita tashi da ake nufi in mutum ya mutu ɗansa ya taso. Shi ne haka aka yi. Kuma ba wani Allah da ya ƙage farko. Ba wani Allah da zai ce akwai wata ƙarshe balantane a ce akwai kiyama da za a tashi. Shi ne ake jayayya da su a kai. To sai aka gwada masa cewa haka ne. Akwai tashin kiyaman nan idan ta zo babu kokonto a cikinta. To sai aka ce ka gaya musu ai ƙulce ne musu Allahu yuhyikum summa yumitukum. Ƙul kaga nan mun ce ne qulillahu ko yawwa, amma za ka fasara ka ce ƙul ce ne Allahu yuhyikum, ai Allah shine yake raya ku kuma thumma yumitukum, sannan kuma ya karɓi rayuwarku. Kamar hau na ce mana a duniya ma ana mana practical. Hau ranar Juma'a nake cewa kaga mun mutu jiya Alhamis ko, sai muka taso yau Juma'a. Ma'ana bacci, Bahaushe ma yana cewa bacci kanan yau, to practical ne ake yi na mutuwa dan mu gane cewa akwai yau akwai gobe, ma'ana akwai duniya akwai lahira. To shine, to saboda haka shine yake kashe ku, yuhyi ku ya rayar da ku, kamar yanzu kaga ya rayar da mu, sun mai miti ku, sannan kuma in an jima da dare duk zai kashe mu ya karɓi rayuwar mu. An lura? To saboda haka ne ma in kai bacci ana kana mutum yakan yi mafarki, wani ya mafarkin daɗi ya zama gwamna, ya zama wane ne, ya zama jiniya, can ya farka ya ji ya tokar bango, jika inna lillahi inna ilaihi. Ka gani wani kuma ya mafarki abun tsoro ya biyo shi yana ihu, jama'a ku taimaka masa dan girma la ilaha illa zai kai ya daga wuka zai lima ko ya harbo bindiga, amma ji harbin a jikinsa ya tafi ya ci shikenan, ashhadu Allah ilaha farka ji kai ashe ba shahadar zan yi ma inna. Ka gani ko? To shine, to kaga mafarki kenan. Kuma ba wanda yake ji a cikin gida, ihu kake iya ƙarfin ka, nadiran ne ake iya ji. An lura? An jin daɗi ne ma ana ta biki ana rugumutsi da guda da kaɗe kaɗe, amma duk gidan ka kaɗai ka san me yake faruwa. To haka mutuwa take. In mutum ya yi dacen mutuwa tun nan gida kan a ɗauke ka, shi ma za ka dinga da cewa ai maza ga sanan suna jira na masu tare na, za mu je ga shi an gwada mun filin taron da Allah ku maza ku ɗauke, da an ce ai za mu bari sai gobe. Ashe ba ka ƙauna ta ne, ina so ai maza a kai ni ga amare na can sun yi wanka ana jira ga kaya na can a lalace zan je in sa. Ko baka lura ba? To shi wanda ya sa a mutuwa haka yake, so yake ai maza maza a je a kai shi. Amma kaga idan mutum ya kuskure ya mutu a gefen titi yana shoulder, la haula wala quwwata illa billah, ya dinga ihu yana ba za a taimaka min ba. Yanzu ana gani ga sanan fa sarƙoƙi a ƙofar gida da kun fita fa za su ɗaura masa, kar ku fitar da shi, ana ɗaga shi ya ce ya shiga uku ya lalace, yanzu kaza kuna kallo a kai shi a je ramin ya ga bala'i ƙuru-ƙuru, ya ji kuma yana gaya masa ka zo gidan musifa, ka zo gidan takaici, daga yau ka daina kwana a kan gado, ka daina shan lemo kalar da ya fi so, ba cin nama, ka bar kifi, ka yi wane ne, a faɗi sunan amaryansa wance ba kai ba ita, wani zai aure ta ya kwanta a gadonka, a bakin kabari za a dinga lissafa masa in bai sa a mutuwa ba. Ka gani ko? Ya haɗu da masifa wani iri, kai Allah ya raba mu da wannan bala'i. Ka gani ko? To kaga shine abin da ake taɗi, ya kashe ya raya. To wannan abin da ake mana practical ne na abin da ya shafi mutuwa. Sai yake cewa ila yawmil qiyamati, haka zai ta yi muku. Ka gani ko? Yuhyikum thumma yumitukum, sai muka tsallake thumma yajma'ukum, sai muka ce ila yawmil haɗi zuwa ranar kiyama, haka za a dinga ta yi. La raiba fiha, wannan ranar da ba ta da kokonto. Thumma yajma'ukum, sannan kuma sai ya tattara ku ɗaya a ita wannan ranar. Walakin na tsanan nasu la alama, amma mafi yawan mutane la ya tayaqqanu, ba su da yaƙini, gani suke duk kawai gai ake. Ka gani shine ilimi a nan na yaƙini. Ka gani ko? To shikenan sai ce walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai dukka na Allah madaukakin sarki ne. Wa yawma taqumu sa'a, da kuma ranar da wannan kiyama din za ta sa'a ita ce sa'a lokacin da za a ranar hisabi kenan. Yawma idin, wannan wunin, yakhsarul mubtiluna, ranar makaryata za su yi hasara. Ɗin nan ba su yi hasara ba ma tukuna, sai an je an tantance an ware kowa ya tafi gidansa, an bar su a fili, ba su je an kira sunansu ba, su suka saura. Mala'iku su ce ku kuma tsaye mai kuke nan? Shi ai jira muke mu ce kamar ya ba kuke jira ba, ga gidajen duk wanda waje ba kira shi ba, ai ga inda zai je can, sai a gwada masa gurin bala'i. Yanzu can za su ce eh ba zan ce za mu ba. Ya ce can za ku Kama hanya maza. To masu kora sun kuma sun fi can, sun fi tsoron su can. Kamar ɗan sanda ne saka gaba ya ce shiga cikin mota, da motar da shi ko soja, wanda aka fi tsoro? Kaga sai a ruga a maza a dafe mota, saboda shi azabar sa kila ta. To su kuma wannan masu kora an fi tsoron su akan ita wutar da za a je. Ita kuma wutar bala'i ce, amma an fi tsoron masu kora saboda nau'in da suka to da shi, sai mutum ya ga gara ma ya faɗa wuta ya ɗan fake sai ya ruga. To shine kaga yakhsarul mubtiluna kenan, makaryata za su yi abin gannan, za su yi asara. Daga nan kuma shikenan daɗa sun taɓe. Allah ya kiyaye mu. To sai ya ce mana watara kulla ummatin jasiya. To ita wannan rana ɗin kenan aka ce mana a wannan ranar za ka ga kowace al'umma jasiya tana tsugungunne, ta duƙurƙusa akan gwiwa, kamar yadda 'yan fareti suke. Ai akwai jeshi Amirul Mu'minin, jeshi Mahadi, jeshi Imam Hussein, wane ne jeshi daga sun zo da kwamandan su da tutoci, wasu a tsaitsaye, wasu kuma a tsugungunne. To ita ranar kiyama kowace al'umma za ta zo ƙarƙashin jagoranta, amma a durƙushe ake akan gwiwayya, akan guwayya, duk a durƙushe ake a gaba ɗaya. Shine wata ra kullu ummatin jathiya, kowace al'umma ta durƙusa kan guwayyarta tana jiran a hukunci. To shine yake cewa amin jasiya ai tabruku alar rukub, ta duka ta durƙusa akan rukub, shine guwayya, lil khawf, saboda tsoro. An lura, ka san yanzu in yaro ya zo a makaranta ko in ya makara, malami wanda ya ɗaga bulala, in yaro mai zaga ya faɗi gurub, sai kuma ya ɗaga hannu yana ta batsale. To haka za ka ga kowace al'umma haka, lil khawf wal hauli, saboda tsoro, wal hauli da habubba da razani da wahala. Ita haulu na habubba wahala kenan. Mai la haula mai ha'i shine ake nufi da hikima, dabara. A gani ko? To saboda haka sai mu nuna wannan. Yace kullu ummatin tud'a, kullu ummatin tud'a, kowace al'umma kuma za a kira ta ila kitabiha, zuwa littafinta. Yanzu mutanen annabi Dawud, me littafin su? Zabura. Mutanen Annabi Musa, me littafin su? At-Taura. Mutanen annabi Isa, me littafin su? Injila. Mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, musalla ala Muhammad wa alaihi. Kaga ashe akwai hikima da ya ce mana inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahlul bait. Na ban muku guda biyu. To za a kira mu da littafin mu da masu fassara mana littafi. In ma ka ɗauko Qur'ani, in ba fassara Ahlul Bait kake bi, to me fassara ma wajen sa zaka je? An lura? Saboda haka in ka ɗauko, in mun taho da Qur'ani, to za mu bi wanda muka hada da Qur'ani. In kuma mu hada ba, to wanda ka hada da Qur'anin nan, wanda ka yarda shine malamin ka a Qur'ani, ko dan gidan waye, to shi zaka je wajensa kuma gobe kiyama har wala yau. Ka gani ko? Saboda haka manzo Allah tun nan kaga ya gaya mana mu bi Qur'ani da ƴaƴansa. Kar ka je can ka samu saɓani ka ce wai annabi bai gaya, a'a ya faɗa. Kuma za ga Imam Khomeini yana jaddada wannan hadisi sakalai na yin gaya, a dinga gaya wa mutane. Din da ka haɗu da mutane ka gaya musu labarin hadisi sakalin na manzo Allah, ko ta hikimomi ne, duk al'umma da ka san ka haɗu sun yi imanin Allah da annabi, ka gaya musu labarin hadisi sakalai ne ɗin nan, saboda akwai matsala. In ka zauna da mutane cikin kurma, to in aka je lahira fa dan kai kana riƙe da littafin Allah da iyalan annabi, in ba ka gaya kowa ba, to kai ma fa za su sakalo ka. Sai ka miƙe a gudu su kama ma riga su ce ya haka, ya zaka tafi gaban mu? Ai ni da littafin Allah da Qur'ani da fito kuma baka ga taba gaya mana ba. Kuma Allah zai karɓi uzurin sai ce bai taba ce muku ba, eh, kuma ya sani ya ce eh, to lallai zauna cikin su tukuna sanin da ta yi kai ma. To kaga muna da aiki ko? To saboda haka maimakon hauragiya a midiya da ake ta zage-zage da fasikanci, gara mu ci gaba da yaɗa saƙon manzon Allah, mu ci gaba da isarwa da al'umma annabi saƙon Allah ta'ala dan mu fita. Kada a midiya ka lalata datarka a hauka da zage-zage. Ga abin da ya kamata a ce ka yi, sai ka je lahira ka ce da na sani data ta, da na yi kaza da ita. An lura? To gara tun nan mutum ya gyara data ka, kai amfani da ita wajen isar da saƙon manzon Allah. Balligu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko aya ɗaya ka sani, ka isar da saƙona. To amma sai ga mutum ya shiga labarai a saman midiya ai ta wasu abubuwa na daban wanda ba su da wata fa'ida. Ka gani ko? To shine daɗa Allah ta'ala ya datar da mu. To shine ke cewa wal hawl kullu ummatin tud'a ila yawwa, kowace al'umma za a kira ta zuwa littafin ta. Yanzu misali al'umman Najeriya, al'umman Niger, al'ummar Ghana, al'umma al'umma al'umma, misali yanzu Aka cokafce a gwamnatance Najeriya wannan littafi muke ake bi, ban ci ba zan ce muke bi ba mu, tunda mu ba mu ko shine wanda Allah ya aiko annabi Muhammadu. To gobe kiyama fa shi za a tashi ƙarƙashin jagoran da yake yawwa jagoran constitution. Ana durƙushen nan kowace ta taso du ina Najeriya kamar da sai suka ce a taso du a to da anna da musulmi da maguzawa da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a lami da ɗan wane ne duk a haɗu a rugun tsama sai Abu Buhari a baya du ce kun zo sannan kun zo a ce yawwa daga Najeriya muke ya Ubangiji sai tsan an mun gani kun sha wahala duk ga nan duk an rarrame to sannan ku kashi kuma ba ku yi sa'a ba inda za ku ji yafi Najeriya muni. Ubangiji muna sallah bace to ai ina shugaban ku ya nuna kanjamona da ke yake mi iya ce kun gani ko shi shugaban ku ya ce to da me ya ja ku? Kaga akwai aiki ko? Mutane su rinka jin wannan magana kamar labari, amma waɗanda yanzu suka riga yamma suka shiga kabari sun ga tabbaci. Waɗanda suka je kabari yanzu sun ga tabbaci. Bari in faɗi wani abu ƙwaya. Akwai wani ba Allah da ake masa izgili ɓangaren wasu ƴan ƙungiya. Ya rasu, wani mawaƙin manzon Allah ne. Amma da wani Allah ya wa wani bawan Allah kashafi, masoyinsa ne sosai sosai. Amma ya buga wannan shine fadar bege, Allah ta'ala ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Tunda ya samu ba in na faɗi wannan zaka san ya samu kusanci da manzon Allah din. Shine sai ya zama wannan dan uwan yana son fadar bege kuma mabin mazhabin Ahlul Bait ne. Da ya rasu ma ranar 40 ɗinsa sai da ya buga SCT ya raba. A Katsina yake kuma yakan yi duti ƙofar markaz ɗin Malam Yakubu. Kawai ce ran da aka yi 40 ɗin nan kawai ce yana zaune sai ɗan gyangyaɗi kamar ya kama shi a ƙofar ita markaz ɗin, kawai sai ga fadar bege ya zo. Sai ce a mun raba sitika abin nan fada ana ta ka rasu. Ya ce tabbas ne na rasu, amma ba magana ce ta kani ba. Tashi mu je kai ni wajen Malam Yakubu. Duk aiki na yayi amma an ce ban da wilaya da Malam Zakzaky. An ce in zo ka raka ni wajen Malam Yakubu ya kai ni wajen Malam Zakzaky masa bai'a. Fada bege. Daga lahira fa jama'a ya zo ya gyara kari ofarsa albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yaba annabi iya yabo, amma wilayan nan jama'a ku duba ku gani wilayan nan. Bai san imamin zamanin sa bai tafi. Aka ce masa ya zo, ya ce masa turo ni aka yi ba lokacin da aka ban ɗan ƙanƙane ne. Ka kai ni wajen Malam Yakubu ya kai ni wajen Malam Zakzaky in je in miƙa wilaya ta, ita ce kawai ban da ita. Shine shi ya tashi ya shiga da shi. Yana haɗa shi da Malam Yakubu shi kuma sai ya farka. Ruwa dai ta sha ko? Yawwa. Ka gani? To kaga wannan ashe ba ƙaramin sai yasa wannan labari an ana kawo batun kitabun lawa ita ce Ahlul Baiti sai mutane su dinga wani garo su ce wai al'amari ne na yan shi'a ko? To shikenan daman ce aka yi ka faɗi gaskiya, wa man sha'a wa man sha'a ya ce shi'a ce ko? Yawwa, to shikenan wannan manzon Allah ya fita, iyalan gidan annabi sun fita. To shikenan ke cewa za a kira kowace al'umma ƙarƙashin littafin ta, kuma a ce al-yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna, yau ne za a saka muku abin da kuka aikata. In ka bi littafin Allah ka yi amfani da shi, kun bi kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti la halau. Idan kuma haka ga abin da littafin yake cewa ga inda kuke, shikenan daɗa inda za ku nufa kenan da kun yi hannun riga da littafi. Allah ta'ala ya tsare mu. To shikenan sai ke hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Yace wannan littafin mu ne yake magana da ku da gaskiya. An kuma biyo mu. Wannan littafin mu ne me kenan? Littafin Allah. Kenan mu da ake magana nan da mu an ce kowace al'umma za a gyara littafin mu. To mu ma ga wani littafi ya ce wannan littafin mu ne yake magana da ku, ashe kenan da wannan littafin za a kira mu mun je lahira. Da wannan alƙur'anin mu ma za a kira mu. Ka gani ko? To shine sai yake cewa ya yantiqu alaikum bil haqq. Sai to shikenan bari mu koma da baya. Wa tara kullu ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, har wala ana wara ta ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Za ka ga kowace al'umma durƙushe. Kowace al'umma ana kiranta zuwa littafinta. Ma'ana kowanne kamar aji. Ai an zo da report card ko yana zuwa da malamin aji sai ya tsaya a ƙofa ya dinga kiran suna ko. To haka har wala yau nan ma kowace al'umma ita ma in yanzu wannan in mun zo mun bi littafin Allah da sauransu, to kuma akwai mai kiran suna kuma Mabiya annabi da iyalan gidansa, sai ka je ka karɓi report card. Kuma an gaya mana waye mai bada wannan report card ɗin gobe kiyama. Imam Ali ne, salamullahi alaihi, shine mai badawa. Ka gani ko? Ku gaisa ya baka, ya ce ka tsira, ya ce salamullahi alaika ya amirul mu'minina. An lura? Sai ya ce ai yau ba ranar ziyara ba ce, ka tsira. Imam Ali yana ma murmushi, yana danka ma. In yayi ya ce Imam Hassan ya ci gaba da bada, in yayi ya ce Imam Husaini danka masu. Ga manyan mutane su kuma sai da Zahra da sai da Zainabul Kubra. Subhanallahi. Haba jama'a, abubuwa akwai abubuwa, yan media ko zahir kodin. To shi ne insha Allah. To sai yake cewa ɗaya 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 kenan ko? To kowa zai je a bashi littafinsa. Shine in mun aje wancan a dunkule, kaga ai kowace littafin ta, Taura, Linjila, Zabura da Qur'ani mu. To kuma a dunkule har wala zaka ga kowa ya karɓi report card nasa. To shine yake cewa haza kitabuna yantiqu alaikum, wannan littafin mu ne shi ma wanda ake cewa ikra kitabaka wa kafa bi nafsika al-yawma ko alayka hasiba. Karanta littafin ka yau, kai wa kanka hisabi da kanka. Shine wanda zaka karɓa, wanda wani in ya karɓa zai rinka cewa ha umu qra'u kitabiya, ku zo ku in karanta muku littafi na, inni zanantu anni mulaqi. Daman na tabbata wannan zannan din nasa shi kuma na ta kantu anni mulaqin hisaban, na san haka Allah zai mun. Allah na san yana da mutunci, na iya na sa rai Allah mai cika alƙawari ne. Ina da tabbaci, ina ƙauna annabi Muhammad sallallahu alaihi, ina ƙauna sayyidatina Fatima Zahra. Mutum ya dinga faɗa ya ce Allah ya cika mun alƙawari, jama'a ku zo ku gani. La haula wala wani gun ma ban ma san na yi ba irin abin nan da ake kawa na. To haka wani zai miƙe fa ya ta santi, wani kuma ya to yana kuka, yana ma agana anni maliya halaka anni sultaniya, yana ihu yana, sai a ce da mala'iku mai kuke kira da shi? Khuduhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zarquha sab'una zira'a faslukuhu. Haka yana hauragiya, sai a turo masu yanda kaga matasan nan in aka yi rashin sa'a ma yan ƙwaya ne, a ce sa ya sillera sallah. Ya ake ce musu? Ai Allah ce ya haka ne, ku kamo shi mana. Yana ihun ne yana to gara ma sunan san ya fi ƙarfin su ko shi kuma wancan sun fi ƙarfin sa, amma za a haɗa masa su da yawa. In yayi nan bai tsira ba, idan yayi nan bai tsira ba, idan yayi can bai tsira ba, in yayi tsalle bai, in yayi ihu bai tsira, in yayi shiru bai tsira ba. Akwai wata magana da wani mawaƙi yake ko duniya da wuyar zama, ina take da wahalar zama irin lahira? Ai sai mutum ya je lahira bai daidai ba zai tadda inda ake zama mai wahalar zama. In yayi nan bai tsira ba, in yayi can ka gani, in yayi kukan bai tsira ba, in ma yayi shiru bai tsira ba, in ya ce masa sannun ku bai tsira ba, in ya zage su ma duk ɗaya. Mala'ika in ya riƙe shi ma ya ma zagar duk ɗaya ne, da ya zage shi da ya ce Allah ya ma albarka duk ɗaya ne a wajensa. Ko baka lura ba? To saboda haka kaga akwai matsala, Allah ya raba mu da ita. Alfarma annabi da ita yake cewa haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. To wannan in mun da na daɗe ku kenan. Yace wannan shine littafin mu, yantiqu alaikum bil haqq, yana muku furuci. Bayan na ɗazu na ce ga Qur'ani yana mana furuci, yana gaya mana abin da zai faru. To kuma har wala in ka je wancan littafin da aka karɓa naka a hannu, har wala shi ma ka karanta. To ga littattafan mu nan, kowa ya duba ya gani, sai mutum ya ta karanta, in ya ga daidai sai ta munna. In ka ji mutum ya fashe da kuka to ta ɓaci, report card ɗinsa bai kyau ba. To shine ya ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malu. Dama mu mun kasance nastansikhu ma kuntum ta'malu. Kun ga wannan kalma nuskha, ka san akwai wani gudu ake ce mana ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Ba ma sha. To nan nastansikhu, muna buƙatar mala'iku su yi mana, su rubuto mana, amma ba komai ne ai suke rubuta ba. Abin da kai in faɗi ne ana yi, in rubutu kai, kaga mutum yana rubuta alheri, yana rubuta sharri. In kai rubutu na alheri, an sa mala'iku suna yin sikhana. Daga wannan kalmar tura suka samu sikhana, nastansikhu ɗin nan. Sikhana, an gane sikhana ai, wanda za a zo a ɗauki original ne naka da kalarsa da komai yanda kai, to haka yake. In rubutu kai za su ɗauka, in faɗi kai magana za su ɗauka full recording. Idan wani aiki ne aikace za su zo su yi maka sikana, ma'ana su ɗauke ka da ta screen ɗin da baya ko scratching baya, za a ganka garai. An lura? To shine ce mu da mun muna ɗaukan duk abubuwan da kai. In mutum ya je zai gani, in shi in ma rubutun ne yana zuwa ga littafi ne daga hannun Allah, amma sai ya ga rubutunsa lokacin da ya rubuta wani ko a media ya rubutu ya zazzagi wani babban bawan Allah, sai Allah ya sa mala'iku su yi maka kofi. Kila wani ya ji kamar labari ake. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malu, muna sikanin din abin da kuke aikata gaba ɗaya. Duk rubutun da aka koda kayi sauri kaga kayi ɓaran ma ka goge, Su masu ɗaukan na Allah sun gama ɗauka. Kana rubuta ka gama tsaf, ka yarda da abin da kai kayi sandin, su kuma sai su kwafa, sai su ajiye maka. In ka ga an goge, to sai dai in kai mutum ya tuba, ya zo aka ce salawar, ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ya ce to wancan ai canza wancan sharrin nasa a maimar da shi alheri. An lura, in da mutum sana'arsa zage-zage a midiya, yanzu sai ya karke tura taqibatul yau, addu'an yau ɗin nan za a yi kaza ne za a karanta. Yau rana 1 ga watan kaza, rana abu da kaza da kaza ya faru a tarihin musulunci. A midiya ka zama mai haka. Yau kaza ya faru guri kaza. In na sharri ne ce Allah ya kiyaye wanda ya auka, Allah ya ba su ladan waƙiyar da ta auka musu. Ka gani, in na wa'azi ne ya zama wa'azi ga mutane, amma ba haka kawai ka ɗauki abubuwa na banza marasa amfani a gare ka balle wanda za ka turawa. To ka sani duk abin da ka tura mala'iku suna scanning ɗinsa su ajiye ma, shine Allah yake gaya mana. Haka kuma ayyuka, haka kuma maganganu. To saboda haka kaga sai mu taka a hankali ko? To shine ke cewa ma kuntum ta'malu. Shi littafin in ka buɗe yanzu, wannan ba waya bace ba, a cikin ta ai akwai folder folder na littattafai kala kala. In a da ne, kamar yadda nake cewa yanzu zamani ya zo mana, in kana tafsiri za a gane. In ka buɗe littafin naka za ka ga folder, za ka ga videos, za ka ga audios, za ka ga waye. Duk naka ne fa da ka rayu a duniya. In ranar wula daga ka ɗauko sai ka matsa. Tun kana ciki in ka danna sai ga mahaifiyarka nan, ga irin laulayin da take, tana ta amai, tana waye ta waye. Sai ka danna kuma ga ta ta haife ka. Sai ga ka fara tasowa, har cizon da kake lokacin tsotson nono sai an nuna ma ka garza mata cizon ta kai ma mari in mai mari ce. A ce ka gani ka cije ta ta haƙura ko in mai haƙuri ce, an lura? Haka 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 ta zo duk wannan wahalin ka gani sai a nuna kuma ga kanan yau ka zo tana faɗa kana faɗa. Haka muka ce kai mata dama. In baba ne yau ka zo yana faɗa kana faɗa, dubu wahalhalun da yi lokacin auren ka, haihuwar ka, ya baga nan ya maka can yayi nan. In ya zo in tun tana laulayin da ma ta ce yau kanta ciwo yake fita, ila mai da kun wanda ya tafi neman magani. Ana ɗaukar sa, mala'iku suna tattarawa. Duk mutum ya je lahira zai ga wannan. Idan kuma mutum ya yi alheri to zai wa'annan ma duk bai buƙata ya gani ba, ma za a gwada masu ba, saboda ya faifaye, ya yi abin da ake so, ya riƙe su da addu'o'i da biyayya a nan duniya ana raye tare. Bayan sun bar duniya bai taɓa manta da su daidai ƙwayar zarra. In ya siyo abinci zai kai gidansa sai ya tuna, oh haka baba me ya ta fama da mu ashe, Allah ta'ala kai wa mahaifin mu rahama. An lura, ka san irin wannan ma duk wa'azi ne ai. In ka ji wahala gida ka ce oh Allah sarki baba, haka ya ta fama da mu, Allah ka ji kan baban mu, kai masa rahama, ka ji kansa, Allah ka sa ka ba mu wa'anda su rinƙa mana addu'a mu ma bayan mu. Bari in wuce mana, na san kwakwalwar mutum za ta buɗe masa sauran maganar da take a gaba ko. To shi kenan. To yake cewa za a ba kowace al'umma sakamakon ta. Mun sa an yi mana nuska nastansikhu, ai an mana sikanin. Bari in fassara mana da sikana din kawai shikenan. Ma'ana na sa mala'iku kaman akwai nastaghfiru ko, yawwa, akwai mustansifu. To nastansifu shine muna neman, ma'ana mun sa da abin da aka mun ci, mun buƙaci mala'iku su dinga kawo mana, ba dan mu sani ba, amma su ma su rubutu su ɗauko hotuna. An lura? Yawwa, to shine nastansifu kenan. Ma kuntum ta'maluna, ku aikata. Fa amma alladhina amanu, ya ce to amma nan kamar yanzu duk ba an faɗa ba, to zai ce da masu yanzu ai ka san duk mutum ya ji yara zana. Yace fa amma alladhina amanu, amma wa'anda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aikin ƙwarai, imani suka imani da tauhidi da risala da imama, wa amilus salihat, suka zo kuma suka aikata aikin ƙwarai, shine aikin ƙwarai isar da saƙon risala, isar da saƙon a'imma, ka gani ko? To shine yake cewa su kan wa'annan fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, Allah ubangijinsu zai saka su cikin rahamarsa, zai saka su cikin rahamarsa. Ka gani ko? Duk abin da yake da alaka da rahama shi za a yi musu. Yanzu gwada mutum ya ci zai ba sa rahama ce? Yawwa, kaga ba za a gwada mutum wannan ba. Duk ire-iren wa'annan abu babu, kawai za a ci wannan mutumin arziki ne rayuwa. Amma kaga dama an ɗauko da wannan lissafin tun ana ƙanƙanta, to za a samu matsala. A nuno mutum a wajen raka 'yan siyasa kamfen ya faɗo ya ji rauni, ka karya kafa, haka muka baka ita? Wannan da wata manufa ake wannan taron ka zo aka karya ma kafa, haka muka ce a yi? Sai a wuce wajen, sai a gwada masa kuma wani, ka ganka nan kuma, duba fa, duba, duba nan, me kake so ka yi? Duba, kai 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 nan haka yi, nan me kai? Shi da kansa ne tuno wata rana ne kaza kaza, yayi kaza yayi kaza. An lura? To Allah ya raba mu da irin wannan bi ta bin kwakwafin nan.
Alfarma annabi da ya yake cewa su kam za a saka su cikin rahama. Zalika huwal fawzul azim. Kuma wannan abin da Allah zai musu shi ake kira ay fawzul mubin, shi ake kira rabo a bayyane, rabo a fili, babban rabo a fili saraha. A gani to Allah ya azurta mu da fawzul mubini. Ah, to shikenan sai yake ce mana abin nan, idkal ɗin nan fil rahama huwa al-fawzul mubin, ina al-falahul mubin, rabo a fili az-zahir kenan. Wa amma alladhina kafaru, to su kuma kaji yanda za a kawo mana su, wa'anda su kuma suka kafirce wa tauhidi, suka kafirce wa risala, suka kafirce wa imama har wala yau, balantane su zo su yi aikin da Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ko kuma imami ya ce. Fa yuqalu lahum, su kuma sai a ce musu afalam takun ayati tutla alaikum, afalam takun ayati tutla alaikum, shin ba a je an ba ku ji ayoyina ba, an rinka karanta muku ana cewa kaza da kyau kaza ba kyau? Sai su ce abin nan fasu takabartu, kuka girman kai. An karanta musu ayoyin Allah, an ce a zo ai kaza a bar kaza, sai suka girman kai. Girman kai ina takabbartun anil imani, ko imani biha da ita, kuntum qaumun mujrimi, ko zama mujrimai. Mujrimai shine girman kai a nan, wanda ya kawo saƙon in dai shine zai zama za a bi, dole shine zai ce ayi a bari a bari a bari, to ba ba. Amma in dai in sun shigo suna da ba za a ba su girma, to za su bi, shine girman kai. An lura? Amma in dai ba za a ba su girma ba, to su ba su bi wani ba. An lura da wannan abun? To shine girman kan da ake taɗi. Mutum ya ji gaskiya ya sani, amma ya ce shi dai dole da shi ne zai zama na gaba. In kuma ba haka ba sai dai komai ya lalace. An lura? To kaga girman kai ke. To su ma wa'annan aka gaya masa haka, fasu takabartum anil imani, ko kai ka girman kai akan imani da ita, kuntum qauman mujrim, ko zan mujrimai. Yace azanabtum bi takdhibil ayat, kuka yi zinubai ta hanyar karyata ita ayan, tunda ko ka ji ta kuma ka yarda daga Allah take, amma in baka yi aikin ba ka gaskata ta ba a gaskata ba. To shine wa idza qila inna wa'adallahi haqq, kuma duk lokacin da aka ce muku alƙawarin Allah fa bil ba'th, da tashin na kabari, haqqon gaskiya ne, ka'inun la mahalata, zai zo ba magawa, wasa'atu ay alqiyama la raiba fiha, ba kokonto za ta zo, laysat mahallan li shakki, ba gurin kokonto bace. Qultum, sai kuke cewa ma nadari masa'a, mu ba san me ake me yani sa'a. Qultum ma nadari masa'a, da Allah mu ba kamar muna mutum me wani sa'a, me sa'a, me wani sa'a, ba mu san ta ba. Inkaran laha, kuna masu Musa da ita cewa duk ƙarya ce. To in ai ma nadhunnu illa dhanna bi annaha ka'ina, ba nan mu kawai tsammani ne kawai yankar duro ce, kuma duk zato ne, ba wani ci akai muku akai ba kuke ga mana ga gani bi annaha ka'inatun, me samuwa ce. Wa ma nahnu bi mustaqinina, sai ka ce mu ba mu da yaqini akan ta, shi yasa saboda haka kawai ka ba mu. An lura? Mu ba mu da yaqini akan ta, saboda haka ka bar su, su ba su ba. La yaqini lana bil akhirah, su ba su da yaqini da lahira. Walidha la na'malu li ajriha, ba mu da yaqini da wata lahira, dan haka ba za mu yi aiki dan ita ba, saboda ba su yadda akwai ta ba. To abin da baka yadda akwai shi ba, ka yi aiki dan shi ce a to saboda haka su ba su yadda da lahira ba, ba za su yi aiki dan ita ba. An lura? A haka yake? Ko ƙarshen ayan ne ma? A nan muka kwana? Subhanallah. To insha Allah, to bari mu yada zango a nan. Mu Allah ta'ala ya ƙara mana yaƙini. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Wannan bala'o'i da muke ji marasa jin daɗi, ji a ji ma ba ya da daɗi. To Allah ta'ala ya kiyashe mu daga samun kanmu a ciki, ya kiyashe da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kaf, domin faɗa irin wannan masifar ba ƙarami ba ne, ko maki ba a masa fata. Inda ana masa fata da mun ji su manzon Allah sun masu irin wannan, amma suka jure. Wani lokacin ma za a turo a tafi da su, sai manzon Allah ya ce Allah dai ƙara ɗaga musu ƙafa, ina ga za su gyara, a yi musu afuwa. Su kuma duk ba san abin da yake faruwa ba, amma da safe su ƙara zuwa samun manzon Allah suna masa rashin kunya. To daɗa wannan shine insha Allah za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.